A yau an kama wani ɓarawo ko wani kwarto ko wani ɗan damfara, sai a ɗauke shi a aska ma duniya, kowa ya ga abin da yake. Ko wani ya ci kuɗin gwamnati, a haska shi a duniya, kowa na ganinsa, da surukansa da iyayensa da 'yan uwansa da duk wani wanda yake ganinsa da mutunci. Ta yau gashi nan duniya ta gan shi bai da mutunci. Ba kyau, wannan bai dace da shari'a ba. Saboda haka a wannan shine abu na huɗu, fatan wato shari'a, fatan wanda kake mawa'azi ka dinga masa fatan ya shari'a. Wannan shine na huɗu. Na biyar shine haƙuri. Haƙuri, duk wanda zai wa'azi sai ya yi haƙuri da yanayin mutane, don wani zai kwaɓa wata irin wauta, sai mutum ya yi haƙuri. Malamai suka ce waɗannan abubuwa guda biyar su ne guzurin masu da'awa: ilimi da fahimta da aiki na ɗaya, hikima na biyu, wato sanin cewa shari'a ta Allah ne na uku, fatan mutum ya shari'a shine na huɗu, yin haƙuri shine na biyar. To sai masu da'awa sun kasu iri-iri. Idan aka ce masu da'awa, suna suka haɗa. Masu da'awa iri-iri ne. Na farko su ne adda'iya ilallahi, masu kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Suna so ne a fahimci yadda za a bauta ma Allah, suna so ne kada a haɗa Allah da wani, a kaɗaita Allah. Abu na farko kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa habbai idan za su tafi da'awa, ce abu na farko shine a kira su ga tauhidi. Kira ga tauhidi shine na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 13 da ya a Makka yana kira ne ga tauhidi. Duk sauran abubuwan da aka yi a musulunci a shekara 10 aka yi, amma shekara 13 nan duk kira ne ga tauhidi. Saboda haka mai wa'azi in ya ƙare rayuwarsa yana kira akan tauhidi, ya yi da'awa, ya yi da'awa. Ba a barin tauhidi a baya, mutane suna shirka kuma a ji ana musu da'awa. Kawar da shirka ɗin nan shine babban da'awa. Hana mutane tsubbace-tsubbace shine farkon da'awa. Koya mutane, a karantar da su littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana yau za ka ji an ce maka malaman sunna. In ka ji an ce malaman sunna, to masu ƙoƙarin karantar da mutane abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan su ne masu da'awa na farko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zama su ne mafi karanci a ƙarshen zamani. Su za su yi kaɗan masu da'awa a kan kitabu da sunna. Sannan saboda su ma sun kasu kashi-kashi ne, akwai mai da'awa akan kitabu da sunna amma ba kitabu da sunna ya damu a gane ba. A'a, adda'i ila nafsihi ne, yana kira ne akan a san ko shi waye, amma kitabu da sunna ya riƙe a hannunsa, amma yana so ne a gane shi ko waye. Babban malami ne shi, ya yi karatu guri kaza, ya yi karatu guri kaza, yana so ne ya nuna kansa, amma kuma yana kira ne a ƙarƙashin kitabu da sunna. Wannan ya faɗi. Na uku shine mai kira mai fakewa da da'awa, yana so ya azurta kanshi, ba sana'a, Ba kasuwanci, yana son ya azurta kanshi. A ce malami ne shi mai da'awa, yau yana shagon wannan, gobe yana rumfar wannan, jibi yana gidan wannan. Su ne malamai masu ci da addini. Amma ya riƙe kitabu da sunna a hannunsa, amma ya bar hanyar kitabu da sunna ɗin. Su ne ofisoshi na ma'aikatan gwamnati. A shiga wannan ofis, a shiga wancan ofis, ana neman tikitin umara, ana neman aikin hajji. Su ne gidajen 'yan siyasa, su ne gidajen masu kuɗi, suna musu addu'a. An zo ne a maka addu'a, a ja maka aya da hadithi, amma ba damuwa aka yi ka gane aya da hadithin ba. Kuma suna ganin barna, ba za su yi magana a kai ba. So da aka yi magana kan barnar, to wancan gyaran kuma ba zai yiwu ba. Menene gyaran? Gyaran aljihu. Guda biyun za su haɗu? Ka ga barna a wajen babban gwamnati ko ɗan siyasa ko wani ɗan kasuwa da yake cika maka aljihu da alheri, to ka ga barna yana barna, ka ce ba daidai ba ne. Kaga wannan da'awar Allah Maɗaukaki baya son ta. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Ka'abu bin Malik ya ce masu da'awa guda uku ba za su ji ƙanshin aljanna ba ma. Duk wanda ya da'awa guda uku, ba a kan bidiya yake da'awar ba, a kan kitabu da sunna, amma niyyarsa ita ce ba ta a fahimci kitabu da sunna ba ne, ta a fahimce shi ne shi kanshi. Ya ce wanda ya yi da'awa liyujariya bihil ulama, domin ya shiga cikin sahun malamai, in ana lissafin malamai na Allah, shi ma a sa shi a ciki. Innamal a'malu binniyat. Wannan manzo Allah ce ko ƙanshin aljanna ba zai shiga ba, ba zai ji ba. Na biyu, wanda yake son ya burge wawaye, faɗi abin da wawaye suke buƙata, a yi masa kabbara, a yabe shi, a yi raha, abin da yake so kenan, ba wai a gane addini ya damu da shi ba. To shi ma wannan ba zai shiga aljanna ba. Na ukunsu shine wanda yake so ya tara makansa jama'a, bi yusrifa ilaihi ko yusrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ya karkato da hankulan mutane a gare shi, sai ta masa alheri, yana ci a bagas a bagas, yana ci aljifan mutane, ba damuwarsa su bi Allah ko kar su bi Allah ba, amma zai gaya musu Allah, zai gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba damuwarsa su bi su ba, a'a, damuwarsu ya samu nasa kasafi. Waɗannan guda uku ba sa cikin masu shiga aljanna, don ba su yi da'awa saboda Allah ba. Asali mai da'awa baya jingina da mutane. Mai da'awa yana dogaro da kanshi ne, yana dogaro da kanshi kuma yana da'awa fi sabilillahi. Sai na huɗu na ƙarshe, masu da'awa akan kishiyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan su suka fi yawa a duniya. Isa manzo Allah sama yake cewa za su fi yawa a duniya. Mai da'awa akan sunna za a masa rubdugu, zai sha wahala, saboda mafi yawancin masu da'awa suna kira ne akan a saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba akan abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yan uwa masu girma, wayannan su ne rabe-raben masu da'awa wanda suke kashi ɗaya ne kadai masu yin da'awa saboda Allah, Za su ci ribar da'awarsu, amma duk sauran za su tashi ne a cikin asara a gaban Allah ran tashin alkiyama. To shine malami yake cewa ya kawo hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin da ake ba daidai ba, to yi ƙoƙarin gyara shi da hannunsa. A baya ya mana magana akan cewa akwai maratib na da'awa, akwai matakai na da'awa. Idan aka ce ka gyara da hannunka, to ana nufin a inda za ka iya, kaman a cikin gidanka, iyalinka, ‘ya'yanka suna ba daidai ba, wannan da'awa za ka yi da hannunka. Yaro ne ya tara suma, sai zo nan, ka kira wanzami ka ce aske, ko ya take wando ka ce zo nan, ka ɗauko almakashi ka yanki, ko matarka ta yi wani abu wanda ya saba ma shari'a, ka zo ka ce a bashi, ko sun kunna wani kallo wanda bai dace ba, ka kashe talabijin ɗin ka ce kowa ya tashi. To wannan a nan ne za ka yi da'awa da hannunka, amma ba za ka yi da'awa da hannunka a kan abin da baka da iko ba. Ba za ka kama ɗan wani ka murɗe shi ka aske masa kai ba, ko ba za ka shiga gidan wani ka kashe talabijin ka ce duk ku tashi, kan ƙara gani kowa a nan. Ai na ko gidan ƙaninka ne, ba za ka yi haka wannan jin. To na biyu sai ce idan baka da wannan matsayin, fa in lam yastati fa bilisani, don ba za ka yi ba sai ka da harshenka. Shine irin haka, ka faɗa da harshenka, wanda ya ji Allah ba shi ikon gyarawa ya gyara, wanda ya ji bai gyara ba ka sauke nauyi, sai ka masa addu'a da fatan alkhairi, Allah sa ya bi Allah. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan ko ba zai iya ba sai ya kyamaci abin a zuciyarsa. Wani abu na ake yi ba za ka iya hanawa, wani asharalle aka hada ana wani biki, an hada ganganku, an hada makaɗa, manyan mutane ne suka hada, to ina za ka iya hana wannan? Sai da ka kyamaci abin a zuciyarka sai ka wuce. Ya ce wa zalika adaful iman, wannan shine ƙarancin abin da za ka iya yi na aikin imani wajen da'awa. Kar ka yi sha'awan abin da ake mara kyau, a ka kyamacin abin a ranka. Ba za ka iya hanawa da harshenka ba, ba za ka iya hana shi da hannunka ba, to ka kyamaci abin a cikin zuciyarka. Wannan shine ƙarshen mataki na da'awa. Da'awa yana da mataki guda uku kenan. Akwai matakin hanawa da hannu, akwai matakin hanawa da harshe, akwai matakin kyamatar abun a zuci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu, Allah ba mu ikon dacewa da abin da yake shine daidai. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.